Lafiya ƙalau. Da Allah zan san da wa nake waya?
Sunana Salma, ƙanwar Minat wacce muka zo wajen ka jiya.
Alhamdulillah, da Allah ya sa na ji daga ɗayanku. Da Allah ina Minat ɗin take?
Gaskiya ba ta tare da ni. Asali ma gaskiya na kira ka ne ba tare da ta sani ba. Kuma dalilin kiranka, na kira ka ne domin in baka haƙuri saboda wulaƙancin da ta maka jiya. Dan ni kaina ban ji daɗin wulaƙancin da ta maka ba jiya, don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai Salma, wallahi na yafe mata. Da Allah zan iya yin waya da ita?
Gaskiya ba na ce ba, amma ina shawartanka kada ka neme ta a yanzu, sai bayan kwana 2 ta yi sanyi ta sauko.
Ba damuwa, zan yi kamar yadda kika shawarce ni. Amma da Allah ina so ki mun uzuri mu dinga waya ni da ke kamun Allah sa ta sauka.
Gaskiya bana ce na maka alƙawari ba, daman na kira ka ne kawai domin in baka haƙuri. Gaskiya sai an jima zan neme ka. Ke da wa kuma kike waya? Anty Minat, da wa zan yi waya? Da ƙawaye mana.
Ka ji ta, watan dan kan na je da saurayi kike waya kenan ko?
A'a, ni kun gaskiya ban ce ba, da ƙawaye na nake waya.
To menene in ke wani ina nan za ki kawo saurayi ki ce ga wanda kike so.
Ya Allah, ka yafe mun abin da na maka. Allah kuma ka ban iko in ci wannan jarabawa da na haɗu da ita.
Ahmad, na ga kana cikin farin ciki da nishaɗi. Da wa kake waya? Ko kuɗinka sun zo ne, sun dawo ne?
Wallahi ba kuɗina ba ne suka dawo. Na yi waya ne da Salma ƙanwar Minat. Wallahi shine take ban haƙuri abin da ya faru jiya.
Kaga abin da nake faɗa maka ko? Na ce ka bar ma Allah zaɓi. Kaga insha Allah za ka samu abin da kake so kuma za ka ci gaba da rayuwa mai kyau kamar yadda muka san ka.
Hello, da wani ke magana don Allah? Aiho, yaya Ahmad, ina wuni? Lafiya kuwa ka kira ni?
Eh, na kira ki ne saboda na ga rabona da waya da ke tun jiya. Ban ƙara jin ki ba kuma Minat ma bata kira ni ba. Shi ne na kira na ji ko zan iya kiran Minat ɗin yanzu.
Gaskiya kar ka kira ta kamar yadda na baka shawara a baya. Ni fa na san halin yayata, ba ta da kirki kuma ga ta da shegen riƙo.
To, shikenan ba damuwa. Amma ke kuma zan iya waya da ke a koyaushe.
Don Allah ka daina kirana, don hakan ba ƙaramin matsala zai jawo tsakanina da ita ba. Ka daina kirana don Allah don Annabi, ka daina kirana kawai. Ka san halin rayuwa komai ɗan abisa a hankali ne.
Hello? Hello? Hello?
Ahmad ya na ji kun yawa ne ta ce maka?
Wallahi ta ce min ne dole in yi haƙuri sai lokacin da yayarta ta sauko kamun mu ci gaba da waya. Amma me shawarar ku?
Ta dama abin da ya kamata ta faɗa kenan. Kuma mu ma abin da ya kamata mu baka shawara a kai kenan. Kamar yadda ta ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kada ka sake kiranta. Na san za ta kira ka. Kuma ai an ce gaggawa ma aikin shaiɗan ne. Ko ba haka ba ne abokina? Kar mu zo mu yi gaggawa mu zo mu shiga cikin wani yanayi kuma a zo a rasa abin da ake tunanin za a samu. Ko ya kuka ce abokai?
Gaskiya ne maganarka. Wato Ahmad, ka yi haƙuri, ka ɗan sa ma zuciyanka ruwan sanyi. A jira yayar ta in ta sauko insha Allah za ta neme ka. Ni ina jin haka. Ka rungumi Allah, kar ka manta da Allah Ahmad. Ka yi haƙuri, ya kamata ma a ce ka zauna ga wurin zama Ahmad. Kai ya kamata a ce ka zauna kai da baka da lafiya.
Wannan tsayuwar ita ce mafi a'ala a waje.
A'a, ka sa ma ranka haƙuri da dangana.
Kada mu zo garin yin gyara mu ɓata. Ka san fa duk abin da yake damun ka mu ma fa yana damun mu. Kamar yadda kake ji mu ma da za mu nuna maka abin da muke ji kamar hakan ne. Dan Allah ka sa ma ranka haƙuri. Duk mai haƙuri fa yana tare da Allah. Ko ka manta da hadisin ne?
Kuna gani zan same ta kuwa?
Haba, in Allah yadda za ka same ta.
Ahmad, da idan Allah za ta dawo da ita. Ni na san ka da sa damuwa a cikin zuciyarka. Amma ina so ka ɗauki wannan abu ba komai ba. Ka cire damuwa a rayuwarka, ka gane? Insha Allah za ta dawo daidai kuma za ta fuskanci me kake ji a cikin zuciyarka. Za ka same ta insha Allah. Ni dai buƙata na ka zauna saboda baka da lafiya.
Sanadin soyayya ya saka ni cikin wani hali, na yarda da ke, gashi kin ci amanata.
Dan Allah ya yi Ahmad, na roƙe ka ka daina kirana.
Ki yi haƙuri Salma, dole ne yasa nake kiranki. Ba ni da kowa kuma ba ni da yadda zan yi. ‘Yar uwarki ta banni cikin kaɗaici bayan ta saba min da waya. Ya zan yi da rayuwata?
Dorewa za ka yi ka ci gaba da rayuwanka na da kafin ka haɗu da ita. Wallahi ba na fatan mu samu matsala da ‘yar uwana Minat. Matuƙar kana ci gaba da kirana a waya.
Ki yi haƙuri don Allah kar ki kashe wayar taki. Ina neman